Jama'a masu kallon da sauraron, assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin labarin namu na yau Asabar 23 ga watan Zulhijja, hijira tana da shekara 1445, wadda ta yi daidai da 29 ga watan Yuni shekara ta 2024. Musoma labarin namu da wannan labari mara daɗi na rasuwar tsohon shugaban rundunar sojojin Nijar, Kanal mai ritaya Mamman Korau. Allah ya mishi cikawa a ranar jiya Juma'a, inda a yau da safe ne aka yi zana'izarsa a ƙarƙashin jagorancin ministan tsaron ƙasa General Salifu Modi, tare da rakiyar mambobin gwamnati da na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Ƙungiyar mata masu gwagwarmaya domin bunƙasa tattalin arziki a yankin Sahel mai suna Anfes sun gudanar da wani taron su a yau ɗin nan domin wayar da kan mata da kuma nuna goyon bayansu ga Majalisar Ceton Ƙasa da IAS. Ga ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin matan.
Gurinmu shine mu wayar ma 'yan uwa kanunsu da yaran matasa da barin zaman naɗe hannu, mu koma ga ayyukanmu na da domin tattalin arzikinmu. Ayyukanmu na da shine da wanda muka sani na noma da kiwo, domin tallafin ci gaban bunƙasa na tattalin arzikin ƙasanmu. Don haka ƙungiyar tamu tana da gurin samar ma mata da hilaye na noma domin gamawa da yunwa da talauci. Ƙasa za ta mace in ta tashi, ƙasa za ta. Muna miƙa safifiyar gaisuwanmu ga minista na kasuwanci ganin wannan tsadar rayuwar da muke ciki, musamman na cimaka, na yaga ya warware da shi. A yanzu masha Allah tun yanzu an fara cimaka da muka ga ta yi tsada, a yanzu mun gani da alhamdulillah ya fara sabkowa. Muna fatan ci gaban haka nan kuma. Muna fatan ci gaban domin haka mu tsaya tsayin daka, mu ma mata mu shiga cikin tsare-tsaren nan. Kan mu zamna mu ce mu naɗe hannuwa mu ba mu ruwan mu mata, kamar yadda aka saba mata ba su kware da shiga cikin harakokin na tallafin ƙasa. Kenan ya kamata yanzu mu sani da mu ma ya kamata mu tsaya tsayin daka domin mu ga ci gaba ƙasanmu. Ina kai IAS gaba, ya kai CNS gaba, haka kuma ƙungiyar tamu ta Anfes Allah ya kai mu gaba.
Sai misa a jihar da Magaram, inda aka gudanar da taron ƙasa na malamai a kusa da ke cikin departamentin da Magaram ta Kaya, wanda ya haɗa malamai magadan ba na gida da na waje. Gwamnan jihar da Magaram Kanal Isufu Labo shine ya jagoranci taron. Usma'il Usman da Alhabu sun aiko mana da rahoto daga da Magaram.
Bayan ya samu gagarumin gwamnan jihar da Magaram da tawagar da take ruwa mashi baya, daga isarsu nan garin na Kusa sun kai ziyara ta ban girma zuwa ga Sayyida Hafsa Shakka Ibrahim Inyasa, wadda ita ce ta shirya wannan addu'a ta shekara-shekara, wanda a nan amma mai girma gwamnan jihar da Magaram bayanin dalilin addu'a ta shekara-shekara daga ɗaya daga cikin iyalan Sheikh Abdulrazak, wanda ya yi bayani kamar haka.
Wannan gwamnati ta nuna mana ƙauna, ta kuma sa idanta a cikinmu da taimakon yadda bakinmu za su zo. Kamar yadda dama Halifa ya umarci almajiran shehi duk inda suke su yi addu'a Allah ba mu zaman lafiya. Su yi addu'a duk wanda yake da mugun hannu da zai saka hannunsa cikin garin Nijar ya ɓata mata gari, Allah ya yi mana maganinsa.
Daga nata waje sai da Hafsata Sheikh Ibrahim Inyasa ta kai godiyarta ga magabata na wannan ƙasa.
Muna yi wa gwamnati godiya da wannan tsayawa da ya mana, kuma mun ji daɗi sosai. Abin da suke nufi da ƙasarmu da alkhairi, Allah iya musu. Wannan addu'ar wajibi ne mu yi shi tunda muna tare da su. Allah saka musu da alheri.
Daga nashi waje mai girma gwamnan jihar da Magaran Kwananan Isu Labo ya kai godiyar shi da sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisa na sojoji domin ceton ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da firaminista na ƙasar mu Ali Muhammad Lamin Zaina.
Wannan taro ya zama taro na shekara zuwa shekara. Allah Ubangiji da yarda shi ya sa bana Ya nuhace mu da mu kan kanmu mu halar wanga taro. Sai mu ce Ubangiji Allah yadda ya nuhace ku da niyya ta alheri ta yin ga ibada domin a roƙe shi bisa al'amura wanda ke namu na rayuwa yau da gobe, sai mu ce Allah saka muku da alheri. Jama'a musulmai, muna tambaya ku a suna.
An yi sallah ta isha'i, daga nan kuma aka yi karatu na Alkur'ani, inda a nan aka ma wannan ƙasa tamu addu'a da fatan Allah mai kowa mai komi ya sabko kwanciyar hankali da sabon arziki, wannan damuna tamu ta zamanto damuna mai albarka, kuma Allah ya ji kan jami'an tsaronmu wanda suka rigaye mu gidan gaskiya. Daga Halifa Ali Sise.
Matan ƙungiyar ƙarfafa danƙon zumunci mai sunan Yanza Dabu ta jihar Dosso sun gudanar da wani zama na karatun Alkur'ani mai tsarki tare da yin addu'o'i na Allah ya kare Nijar, ya bata kwanciyar hankali da zaman lahiya mai dorewa. Daga Doso, abokan aikinmu Umar Bube da Harisu Garba sun aiko mana da wannan rahoto.
Wannan haɗuwa da an kai yau a babban masallacin Juma'a na birnin Dosso don karatun Kur'ani mai tsarki da kuma fatiya na roƙon Allah mai kowa mai komai ya sabkar da kwanciyar hankali a cikin ƙasar tamu ta Nijar, ƙungiya ta ƙarfafa damƙon zumunci da ake kira da Nyeze Dabu Umma Tambari, inda bayan karatu na huɗuba wadda limami na babban masallacin Juma'a na birnin Dosso cewa da Sheikh Ibrahim Marafa ya yi bisa tarbiyyantar da yara wanda ya kasance gimshiki na gina ƙasa da kuma yalwa a cikin ƙasa.
Manufan hutar gana mu da muka yi, mun ga kullum mata mu kusan bisa ɗari mu kusan 52 na muka ce dami ba mu hita mu zo mu ma mu zo mu roki Allah, tunda mu ma cikinmu akwai malumai, akwai almajirai, akwai kowa da kowa dai akwai su cikin mata. Shi yasa yau muka ce mata su hita da hihi su zo mu roki Allah, mu kai kukan mu wurin Allah. Shi shine adda magani. Allah ya magance muna wannan abun da muke tsoro, Allah ya kawo muna maganin shi. Wanga abu da ya zo cikin kasanmu da ba mu sani ba, tashin hankali, Allah ka sa muna ruwan sanyi ciki. Allah ya sa kasan ga namu da muke so da muke buƙata. Ya Allahu ya Rabbi ya Hayyu ya Kayyum, kai Allah, kai da kai samainin bakwai, kai yi kasa, kai yamma, kai arewa, kai gusum, Allah ga kai muka dogara. Mu ban mu da kowa, ban mu da karhi sai kai. Wallahi ga Allah muka dogara. Shi yasa muka zo nan muke roƙon Allah ya muna duwawunmu, Allah ya karɓa muna Kur'anin ga da an ka karanta, Allah ya sa ya tai sama wurin shi, wurin al'arshin shi, don ya kawo muna maganin waɗannan mutanen da suke samu na tashin hankali. Kuma muna roƙon duk mata wanda sun ka zo, wanda ba su zo ba, don Allah da Annabi, kowane in yayi sallah a cikin ɗakin ta ya roka muna Allah ya kawo muna ruwan sanyi. Allah shine adda magani. Allah kai kai ayoyinka, kai kace a roke ka, muna roƙon manka Allah dan saboda gobe kiyama kai za ka muna.
Ya samu isowa nan gida Nijar ɗazu-ɗazun nan, wanda yake ɗauke da alhazan da suka sauke farale a bana. Wasu daga cikin alhazan sun bayyana mana farin cikinsu.
Oui, alhamdulillah, haji ya kare, mun fara shi lahiya kuma mun kare shi lahiya. Kuma yanzu wannan da ka gani yau 29 ga watan 6 shine alhazanmu na ƙarshe na haji 2024. Muna da mutum 13 yanzu nan zuwa 18 insha Allah za su sauko cikin Sky. Yanzu mu mun ka biyo daga a Jadda, Adisa, Niamey, mu 76 ne muka zo yanzu. Akwai mutum 13 su ko ta Sky suka biyo yanzu 18 insha Allah na yau 29 ga watan 6 2024 suna zakwa, su ne pèlerin mu na ƙarshe hajji 2024. Hajji an yi shi lahiya, an ƙare lahiya. An tarbe su da kyawu, an ba su hébergement mai kyawu, an sa su motoci, kuma ga sunan ka gani kowa ya zo, kuma vol régulier ne dama, vol régulier, kowa mutum na zuwa kuma yana zuwa shi bai da matsala. Kana tahiya cikin lokaci, kasa ranar ta kasa ranar dawoka, kana gashi nan kaga suna layi suna ɗaukan kaya.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau. A madadin abokan aiki na da suka taimaka min, ni da na shirya na gabatar nake ce muku huta lafiya.